Daga nan sai Musa ya juya zuwa ga wurin wazirinsa Ɗalibu ɗan Sahalu ya ce, "Shin wai yaya za mu yi mu shiga cikin wannan birni har mu ga abubuwan mamakin da ke cikinsa? Na tabbata a cikin birnin nan za mu sami abin da zai faranta ran shugaban muminai idan muka kai masa shi." Ɗalibu ɗan Sahal ya yi jim yana tunani, can sai ya ce, "Dabara ɗaya nake ganin za ta fitar da mu, dabara kuwa ita ce, mu sassaƙa ƙwaranga wadda za mu tattaka har mu kai ga tsawon katangar. Idan muka shiga daga ciki sai mu buɗe ƙofofin birnin." Tuntuni ma abin da nake tunani kenan, in ji Musa. "Sai mu yi amfani da wannan dabara." Sarki ya yi umarni ga mutanensa da sassaƙa ƙwaranga, wato tsani da za su hau. Mutane suka shiga aiki, wasu suka saro itatuwa, wasu suka shiga aikin ɗaura tsani. Ba su gama haɗa wannan tsani ba sai da suka kwashe wata guda cir suna aiki, babu dare babu rana. Cikin wannan lokaci kuwa suka haɗa tsani mai ƙarfi wanda aka ɗaɗɗaure itacensa da ƙarafuna. Mutanen nan suka taru gaba ɗaya suka ɗauki tsanin suka jingina shi a jikin katangar bene. Aka yi sa'a kuwa tsanin ya yi daidai da tsawon katangar kamar an auna. Yayin da Sarki Musa ya ga an jingina tsani ya tsayi daidai a jikin katanga, sai ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Allah, wallahi tsanin kamar an auna da tsawon katangar. Sannunku da wannan ƙoƙari." Musa ya dubi mutanensa ya ce, "Wa za ya hau wannan tsani har zuwa ga saman katanga, ya yi tafiya bisa gare ta ya ga ko akwai dabarar da za a yi a buɗe wata ƙofa daga ƙofofin wannan birni?" Wani mutum daga cikinsu ya ce, "Allah ya baka nasara, bari in hau in duba, ni zan haura daga ciki in buɗe muku ƙofar." Musa ya ce, "Tafi, muna maka addu'a Allah ya tsare ka." Mutumin nan ya kama ƙwaranga ya ɗare, ya tattakawa har sai da ya kai saman katanga, ya miƙe tsaye ya dubi cikin birni. Sai Musa da jama'arsa suka ga mutumin nan ya juyo gare su. Fuskarsa ta washe da farin ciki kamar wanda aka yi wa wata ƙasaitacciyar kyauta. Ya yi rawa, ya tafa hannuwa, ya yi ƙara da ƙarfi ya ce, "Wayyo Allah! Ga aljanna a cikin duniya." Sai ya yi tsalle ya faɗa cikin birnin. Musa ya kau da kansa cikin baƙin ciki ya ce, "Wallahi wannan tasa ta ƙare. Don babu wanda za ya faɗa ƙasan birnin nan daga kan wannan doguwar katanga ba tare da ya mutu ba." Sai wani mutum daga cikin jama'an Musa ya zaburo ya ce, "Allah ya baka nasara. Wannan mutum dama mahaukaci ne, gashi ya kashe kansa don hauka. In ka yadda ni zan hau in sauka daga ciki in buɗe muku ƙofar." Sarki Musa ya ce ya hau, amma kada ya bari wani abu ya ruɗe shi kamar yadda ya ruɗi ɗan uwansa. Mutumin ya jajjanye rigansa ya fara hawan tsani. Can da ya kai ƙarshen tsani sai ya miƙe tsaye bisa katanga, ya kalli cikin birni, ya juyo ya dubi su Musa yana dariya yana tafa hannu a cikin farin ciki kamar wanda hankalinsa ya fita daga jikinsa. Ya yi tsalle ya faɗa cikin birni. Da Musa ya ga haka sai ya husata, ya ce, "Wannan aikin masu hankali ne? Wannan aikin masu hankali ne kuwa? Don me mahaukata ke hawa saman wannan katanga? Idan muka biye ta wannan birni duk sai mu ƙare ba mu sami buƙatar shugaban muminai ba. Ku shirya mu bar wannan wuri mai shu'umi." Musa na rufe bakinsa sai wani mutum ya matso kusa gare shi ya ce, "Wataƙila a sami wanda ya fi waɗannan biyun hankali. In ka yadda ni zan hau in buɗe muku ƙofar daga ciki." Wannan mutum ya hau, amma ko da ya hau ya kalli cikin birnin, sai ya jefa ƙafansa a ciki yana dariya. Haka mutane suka yi ta hawa ɗaya bayan ɗaya suna jefa ƙafansu cikin birni kamar waɗanda aka yi wa bishara da faɗawa cikin aljanna. Har sai da mutum 12 suka halaka. Daga nan sai Sheikh Abdulsamad ya matso kusa ga sarki ya ce, "Wannan aiki nawa ne, bari in jarraba in gani." Ya kama tsani za ya hau, Musa ya riƙe shi ya ce, "Wallahi ba zan bar ka ka halaka kanka ba. Idan ka mutu, wa zai jagorance mu zuwa gida?" Abdulsamad ya ce, "Abin nan da muka fito biɗa daga gida wataƙila ta dalilina za a same shi. Da yardar Allah Maɗaukakin Sarki." Duka mutane suka yadda da maganar Abdulsamadu. Ya matsa kusa ga tsani ya naɗe rigarsa ya kama tsani ya ambaci sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ci gaba da hawa tsani yana ambatan sunan Allah yana karanta addu'o'in tsari da neman kariya daga Allah. Yayin da ya kai ƙarshen tsani sai ya tashi tsaye saman katanga ya dubi abin da ke cikin birni, sai ya fara tafa hannu a cikin mamaki yana dariya. Yayin da Musa da mutane suka ga haka sai suka dafe kai cikin tsoro suna ƙwalawa Abdulsamad kira, "Don Allah kada ka jefa kanka cikin halaka." Wasu kuwa sai salati suke suna cewa babu tsiri babu dabara face daga Allah. Idan Abdulsamad ya jefa kansa cikin birni, dukkanmu za mu halaka, babu ɗaya daga cikinmu da za ya san hanyar komawa gida.
To jama'a, nan za mu dakata a cikin hikayen birnin Tagulla kashi na biyu, za ku ji mu a kashi na uku nan ba da daɗewa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, za mu ci gaba labarin hikayen birnin Tagulla, wanda wannan hikaya, kada ku manta dai, mun ciro muku shi ne daga cikin littafin Dare 1001. Kuna sauraron littafin daga bakin dai Shuraihu Usman inkiya 99% a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda za ku dinga samun littattafanmu da zaran mun ɗora. Yayin da Musa da mutanensa suka ga haka, sai suka dafe kai cikin tsoro, suna ƙwala wa Abdulsamad kira, "Don Allah kada ka jefa kanka cikin halaka." Wasu kuwa sai salati suke suna cewa babu tsimi babu dabara face daga Allah. Idan Abdulsamad ya jefa kansa cikin birni, dukkanmu za mu halaka. Babu ɗaya daga cikinmu da ya san hanyar komawa gida. Suka ga Abdulsamad na ta ƙyalƙyalar dariya kamar mahaukaci sabon kamu. Idan ya yi shiru daga dariyar, sai ya ci gaba da ambatan sunan Allah yana neman tsari daga shaiɗan jefaffe. Tun yana tsaye har ya kai ga zaunawa saman katangar, wani lokaci sai ya yi kamar za ya faɗa ciki kuma sai ya fasa. Can zuwa wani lokaci sai ya ɗaga murya ya kira da ƙarfi, "Ya kai sarki, kada ka ji tsoro, babu abin da zai same ni, domin Allah ya kawar min da kaidi da shaiɗancin shaiɗanu." Musa ya ɗaga murya ya tambayi Abdulsamadu, "Ya Sheik, me ka gani a cikin birnin ne kake dariya?" "Na ga 'yan mata guda 10 kyawawa kamar hurul aini. Kowacce ta buɗe hannayenta, ƙirjinta cike da nonuwa, tana kiran sunana wai in faɗo ta rungume ni." Sheikh Abdulsamad ya ƙara da cewa, "Ina shirin dira kenan sai Allah ya ɓatar da 'yan matan nan, ya nuna mini gawarwakin mutanenmu 12 da suka faɗa, duk sun karairaye. Na tabbata wannan wani sihiri ne da mutanen wannan birni suka shirya, domin duk wanda ya yi ƙoƙarin haurawa cikin birninsu daga kan wannan katanga ya halaka." Daga nan sai Sheikh Abdulsamad ya ci gaba tafiya bisa ga katanga har ya iso ga hasumiyoyin nan biyu da ake hange daga nesa suna fitar da wuta. Ya ga ƙofofinsu duk na zinariya ne suna kulle, amma babu wata alama ta inda ake buɗe su. Ya yi tsaye zuwa wani dogon lokaci yana nazarin ƙofofin nan, can sai ya lura da wani ɗan gunki na tagulla. Wannan gunki na mutum ne bisa doki, ya buɗe tafin hannunsa ya miƙo shi gaba kamar yana nuna wa mai kallonsa wani saƙo da ke cikin tafin hannun nasa. Da Abdulsamad ya lura da kyau, sai ya ga an yi rubutu a cikin tafin hannun wannan gunki. Sai ya matsa kusa ya karanta abin da ke rubuce: "Ya kai wannan da ka zo kusa gare ni, idan baka san yadda za ka buɗe wannan ƙofa ba, to ka murɗa ƙarfen da ke liƙe ga cibiya ta sau 12, ƙofa za ta buɗe." Abdulsamad ya duba cibiyar mahayi, sai ya ga wani ɗan ƙarfe na zinariya a cibiyar, ya riƙa shi ya murɗa sau 12. Yana gama murɗa ƙarfen sai mahayin nan ya riƙa juyawa da sauri kamar walƙiya, nan take sai ƙofa ta buɗe da wata irin ƙara maɗaukakiya. Abdulsamad ya shiga cikin wannan ƙofa, sai ya sami kansa a cikin wani dogon ɗaki. Ya yi tafiya kaɗan cikin ɗakin, sai ya iso ga wata ƙofa daga dama. A cikin ƙofar akwai matattakalai sun sauka ƙasa, a bakin ƙofar kuma askarawa ne kowanne cikin shirin yaƙi. Sun shiga sulke da buke da kwalkwali sanye da kawunansu, wasu sun zara takobi sun riƙe, wasu na riƙe da mashi. Amma duka askarawan nan gawarwaki ne, mutuwa ta zare ran ta bar jikunansu a tsaye kamar gumaka. Ya ratsa ta cikinsu ya shiga ƙofar, ya taka matattakalai har ya sauka ƙasa. Ya nufi babbar ƙofar shigowa birnin, ya tarar da ƙofar garƙame da sarƙoƙi da ƙarafuna waɗanda aka haɗe su wuri guda aka datse da wani babban kwaɗo, girmansa kamar kan mutum. Yayin da ya ga haka, sai ya tsaya yana tunanin yadda zai buɗe wannan ƙofa. Sai wani tunani ya ɗarsu cikin ransa, wataƙila mabuɗin ƙofar na ga askarawan da ya wuce suna gadin ƙofar da ke saman hasumiya. Ya koma da sauri saman hasumiya, ya dubi askarawan nan da kyau, idonsa ya faɗa ga wani dattijo daga cikinsu, ya kuma tufafinsa sun bambanta da na shaura. Ya raya a ransa babu shakka wannan shine shugabansu. Ya nufi inda yake, babu ko alamar tsoro a cikin zuciyarsa. Ya ɗaga rigar wannan sadauki kwamfa, sai ga mabuɗai tirmis ɗaure a jikin ɗamararsa. Abdulsamadu ya cika da murna saboda doki, sai ya ji kamar ya yi fiffike ya tashi sama ya cire mabuɗai daga ɗamarar askar. Ya sauka ƙasa da sauri ya nufi wurin babbar ƙofa.
Ya yi ta gwada mabuɗai har dai daga ƙarshe ya sami wanda ya buɗe kwaɗon. Da buɗe kwaɗon sai sarƙoƙin nan da ƙarafuna suka zube ƙasa cukus. Ya jawo gambun ƙofa da iyakacin ƙarfinsa. Ƙofa ta buɗe da wata irin ƙara kamar aradu. Abdulsamad ya yi kabbara da ƙarfi, Allahu Akbar. Mutanen da ke wajen birni suka amsa masa da kabbara gaba ɗaya. Aka kuma yi sa'a ashe daidai da bakin babban ƙofar birni wadda Abdulsamad ya buɗe suka yada zango. Sarki Musa da jama'arsa suka yi farin ciki da ganin cewa Allah ya kuɓutar da Sheikh Abdulsamad daga halaka. Suka zabura gaba ɗayansu suka shiga cikin birni. Sai Musa ya dakatar da su ya ce, bai kamata mu shiga gaba ɗaya ba, domin ba mu san irin shu'umancin da ke cikin birnin nan ba. Rabi su shiga, rabi kuwa su tsaya daga waje. Ko da wani abu ya faru ba za mu halaka gaba ɗaya ba. Musa ya kwashi rabin jama'arsa ya shiga da su suna riƙe da makamansu na yaƙi cikin shirin ko ta kwana. Saura suka tsaya daga wajen birni. Da shigarsu sai suka iske gawarwakin mutanensu, suka kwashe su suka yi musu jana'iza suka bizne. Suka riƙa ganin askarawa wasu na gadin ƙofofi, wasu na kan dawaki, ga wazirai da hakimai, wasu na zaune bisa ababen zama suna hutawa, ga bayi da babanni suna aiki, amma dukkansu matattu ne. Mutuwa ta zare ran, saboda daɗewar zamani duka sun bushe, daga ƙashi sai fata sai kuma tufafin da suke sanye da su. Suka ci gaba da tafiya ba su gushe ba har suka kawo ga babbar kasuwar garin. Suka ga rumfuna a bubbuɗe, dukkan rumfunan kasuwar maƙare suke da kaya iri-iri, ga tajirai nan zaune cikin rumfunansu, ba zato ba tsammani mai afkuwa ta afka musu ta maishe su gawarwaki. Wannan kaɗai wa'azi ne, amma ga ma'abota hankali. Suka bar wannan ɓangare suka shiga wani ɓangare na kasuwar, suka ci gaba da tafiya har suka iso ga kasuwar tufafi da kayan kwalliya na mata. Suka ga an rataye suturu iri daban-daban domin sayarwa. Wasu na alharini ne an ƙawata su da zinariya, wasu an ƙawata su da azurfa, wasu an ƙawata su da lu'ulu'u, ga kuma kayan ado irin na mata, sarƙoƙi da awalwalaye da zobba na jauhari iri daban-daban. Amma ga masu kayan nan a zaune bisa buzun awaki, wasu sun kishingiɗa suna hutawa, dukkansu sun mutu sai gawarwakinsu. Suka wuce wannan wuri suka shiga kasuwar duwatsu masu daraja irin su zinariya da lu'ulu'u da azurfa da shauransu, da kasuwar masu canjin kuɗi. Suka zarce kasuwar 'yan turare, suka ishe ta cike da nau'i-nau'i na turare kamar wardi da sandal da kafur da miski da ambar da dangin itatuwa waɗansunsu waɗannan. Ma'abotansu duka matattu, babu mai ikon motsa ko da ɗan yatsa balle ya tada kai ya dubi mutum. Ka ji aikin mutuwa. Suka shiga ɓangaren maƙera suka tarar da takubba iri-iri da masu da garkuwa da wuƙaƙe da adduna da magirbai da fatanyoyin noma da garmuna da sarƙoƙi tun daga na baƙin ƙarfe har zuwa na zinariya. Ga akusa da fayafayi da cokula na cin abinci da tukwane duka na ƙarafuna daban-daban an shirya su a cikin rumfuna ana sayarwa. Ga masu kula da waɗannan kayayyaki duka sun mutu suna bisa ababen zama. Idan wani gaula ya gansu sai ya zaci barci ne suke yi. Yayin da Sarki Musa ya ga irin wannan abin al'ajabi da ya afkawa mutanen wannan birni, sai ya riƙe baki cikin mamaki yana ta yabo ga Allah Ubangijin kowa da komai. Daga nan sai suka nufi fada. A nan fa Musa ya yi tsaye yana kallon yadda aka gina wannan fada. Don tsananin mamaki bakinsa baya ko rufuwa. Fada ce wadda ta fi ƙarfin kwatancen mai kwatance don kyawunta. A taƙaice dai, da a ce akwai aljanna a duniya, to da wannan fada ce. Suka tarar da ƙofar fadar a buɗe, a jikin ƙofar kuma an yi rubutu da kumfar zinariya kamar haka: Abin da ka gani cikin wannan birni ya ishe ka gargaɗi. Ka sani komai ta jima za ka bi hanyar da suka bi, don haka ka tanadi guzuri mai yawa kafin zuwan wannan rana. Ka ga mutanen wannan birni sun tafi ba cikin shiri ba, sun bar kyawawan gidajensu da dukiyoyinsu, sun mace daga ƙarshe za su koma turɓaya. Ka ga gine-ginen gidajensu bai amfane su da komai ba, tsimi da dukiyarsu bai tarshe su ba, yayin da ajali ya gabato, da yawa sun yi burin abin da ba su da iko. Suka tafi zuwa ga kaburburansu ba tare da cikar buri ba.
A yayin mulkinsu suka ƙuntata wa waɗansunsu, suka yi hassada ga junansu, aikinsu ya munana, mai kururuwa ta zo musu bayan an ɗauke ransu. Sai ka tambayi kanka, ina abin da aka tara, ina abin da aka gina, yau ina mulkin nasu, shin ina wurin zaman nasu da akan tsare da takubba da masu? Kabarin kowa zai yalwata gwargwadon alherinsa, haka kuma ya ƙuntata gwargwadon sharrinsa. Sun daɗe suna cin mai kyau suna shan mai kyau, yanzu kuwa tsutsa ce za ta ci daga jikunansu. Yayin da Sarki Musa ya ji wannan saƙo sai ya fashe da kuka saboda tsananin tsoro, har sai da ya suma. Bayan ya farfaɗo sai ya yi ajiyar zuciya ya ce, wallahi an halicce mu domin babban al'amari. Ya rubuta saƙon a bisa takarda tasa, daga nan sai suka shiga cikin fadar. Ƙofar farko da suka shiga ta wani babban ɗakin shaƙatawa ce. Daga kowace kusurwa ta wannan ɗaki an kafa babbar rumfa murabba'a kamar darbuka. Ƙyallen rumfar an daje shi da ruwan zinariya da azurfa. A tsakiyar ɗakin kuwa wani ɗan tafki ne da aka gina da duwatsu aka shafe cikinsa da zumar razi. Akwai ruwa a cikin tafkin. Ruwan mai haske ne har ana iya ganin abin da ke ƙarƙashinsa. Daga tsakiyar tafkin kuwa akwai wani bututu wanda ke fesa ruwa sama. Idan ruwan ya yi sama sai ya baje kamar rumfa, yana komawa cikin tafkin gwanin sha'awa. Shi kuwa wannan tafki wasu ƙoramu ne guda huɗu da aka ƙirƙira a cikin ɗakin ke cika shi da ruwa. Idan ruwan ya yiwo sama ya kusa cika tafkin sai ya riƙa shiga ta wasu hudoji da aka yi a jikin bangayen tafkin. Ta haka tafkin ba zai taɓa cika da ruwa ba balle ya yi ambaliya. Tushen kowace ƙorama da ke ba tafkin ruwa na fitowa ne daga kowace darbuka da ke kusurwar ɗakin. Yayin da Musa ya ga irin tsarin da aka yi wa wannan ɗaki sai ya yi mamaki, ya riƙe hannun Abdulsamadu ya ja shi zuwa ga darbuka ta farko ya ce, zo mu shiga wannan darbuka mu ga abin da ke cikinta.